أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. Masu kallon masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da warhaka, barkanmu da sake da ku a cikin cigaban shirinmu na Idil Wilaya, wanda yake zuwa muku don tashar Wilaya TV Hausa a daidai wannan lokaci. Kamar yadda aka gani a cikin shirin, muna tare da malamanmu Hujjatul Islam wal Muslimin Samahati Sheikh Dr. Yusuf Judi. Mala, assalamu alaikum, muna muku barka da zuwa.
Wa alaikum assalam, Malam Yusuf.
Jama'a masu kallon masu girma, kamar yadda aka gani a shirin da ya gudana jiya, malam yana yi bana bayani akan wato amsa shubuha wacce ɗaya daga cikin masu kallonmu ya yi, kuma wanda insha Allahu daga jawaban da malam ya ba da a jiya, wanda kuma in Allah ya soya da malam zai ci gaba da bayani a kai, za mu iya gamsuwa, musamman ga wanda yake neman shiriya da kuma dalili. Ina ganin masu kallon mu kuɗin sauraro, idan muka dawo insha Allah sai zama mun ɗora inda muka tsaya. To masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Kamar yadda aka gani, ina ganin duba da cewa tambayar jiya ce za mu ci gaba da sauraron jawabinta daga malam, zai yi kyau a ƙara a wato haska mana ita tambayar, sai zama ga wanda bai ji ba, sai zama insha Allahu ya amfana da wannan maimaitawa ɗin da za a yi. Ina ganin zai yi kyau a saka mana tambayar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Ismail Abdullahi daga garin Kaduna. Da shi imamanci ginshiki ne addinin Musulunci mai mahimmanci da Alkur'ani ya ambaci sunan alkai tsaye. Saboda haka me yasa Alkur'ani bai ambaci sunan Imam Al-Asari ba?
Jaddadan Malam Ismail Abdullahi daga Kaduna, muna godiya. Masu kallon mu, kamar yadda aka ji shubuhar daga bakin shi Malam Ismail Abdullahi Kaduna kenan, shine cewa da imamanci wato yana da muhimmanci a addinin Musulunci, da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ambaci sunan Imam Ali Alqur'ani. Amma me yasa Allah bai ambaci sunan Imam Ali Alqur'ani a ƙarara ba, wanda mun ji bayanin da malam ya yi a jiya? To da fatan za a gyara zama a kasance da mu a cikin shirin, sai mu ji kuma jawabin da malam zai ƙara mana a yau kenan. Akarmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa, assalamu alaikum. أسعد الله أيامكم وتقبل أعمالكم. Malam Yusuf, kamar yadda kuka ambata, kafin in fara komai muna godiya ga ɗan uwan da ya turo da wannan tambaya ɗin. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka mishi da alkhairi da duk cikar waɗanda suka turo. Abu na biyu kuma, abubuwan da suka bijiro da tambayar su wasu abubuwa ne ga duk mutumin da yake bibiyar abin da yake da alaƙa da Gadir zai tarar da a yanzu ana maimaita tambayoyin kamar yadda can magabata ma sun yi tambayoyin. Wani lokaci ya zama ainihin tambayoyin da suka yi, wani lokaci kuma ya zama lafuzza sun bambanta, amma dai tambaya ce iri ɗaya. Ɗaya daga cikin abubuwan da muka faɗa wani lokaci, musamman duk wanda yana bibiyar ko dai rubuce-rubucen da aka yi rubuta su akan mujadala, jayayya, ko kuma jawaban da aka yi su da sunan jayayya, wani lokaci nan da can zaka ji ana irin wannan tambayoyin cewa me yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala Alkur'ani bai fito ƙarara ba ya ce Imam Ali alaihi salam shine imami ba ko kuma shine khalifa ba, wanda yake nuna Tunda Allah subhanahu wa ta'ala bai fito ƙarariya ya faɗi wannan ba, wannan yana nuna mahimmancin da mabiya makaranta Ahlul Baita alaihimus salam suke ba imamanci, to bai kai wannan ba. Wanda mun faɗa akwai jawabi biyu, wanda kuma malamai da ɗalibai sun san me nake cewa. Wani lokaci matsala kana amsa ta ne da jawabin da suke kira naƙadi da kuma jawabi da suke kira jawabin da yake halli. Jawabi naƙadi shine abin da na ba da amsa jiya, cewa wannan tambaya ɗin da wannan sura ɗin ba wata makaranta daga cikin makarantun al'umman musulmi wanda irin wannan tambayar ba za ta bijiro mishi ba. Ko me ya imani da shi ko yana da buƙatar irin wannan tambayar, saboda ba wata makaranta face sai ka tarar da a cikin makarantar nan akwai abubuwan da suke muhimmai ne, ginshiƙai. Wani lokaci ma'abuta makaranta sun kira su da ginshiƙai, wani lokaci kuma la ba su kira su da ginshiƙai ba, amma suna mu'amala da su mu'amalan menene? Asillai. Kamar malamin sunna da muka karanta ibarar shi jiya, wanda yake cewa malaman sunna yanda suke mu'amala da akan abin da ya shafi khalifanci, suna mu'amala da shi mu'amala asali ne daga cikin asillai, tushe ne daga cikin tushe. Wannan yasa ba wanda zai zo ya rubutu akan aƙidar Ahlus sunna face menene? Sai ya yi magana akan shi. Muhimmi, ko menene mutum ya yi imani da shi, to irin wannan tambaya za ta bijiro akan abin shi ma akan nashi. Abin da muke cewa ba tambaya ba ce da kawai ta shafe mu ba, la, kowa yana da buƙatar ya duba asali daga cikin asallan aƙidar shi ya yi irin wannan tambayar. Wannan ba mu kaɗai muke buƙatar mu ba da amsa ba, mun faɗa bal ma har da ƙur'aniyun su ma suna da buƙatar menene? Irin wannan tambayar insafi. Wanda za ka ce asali shine suna ganin cewa madogara ita ce menene? Iya Alƙur'ani. Akwai wata aya sarihiya ƙarara da Allah ya faɗa haka? Muka zo muka ɗauki abin da yake da alaƙa da 'yan uwanmu Ahlus sunna, abin da yake da alaƙa da shugabanci, suna ganin cewa wani abu ne da aikin mutane ne su zaɓe shi. Wanda in ka zo ka ce ku kawo mana aya ƙarara da ta ce mutane zaɓe suke yi, ƙarshe za su ce maka menene? Wa shawarhum fil amr. Wannan sunanta aya ƙarara.
Ko kuma su ce wa amruhum shura bainahum.
Ko wa amruhum menene? Shura bainahum. Wannan sunanta aya ƙarara. Kalla, duk wanda ya san abin da ake kira da nassi ya san wannan ayar ba za a ce mata menene? Nassi ba. Ƙari akan wannan sharuɗan zaɓe wanda za a zaɓa da waɗanda za su yi zaɓe da in rigima ta kace miya za a warware, wanda mun faɗa shi wannan ba aya ba, ruwaya ingantacciya da za ta yi bayanin sharuɗan nan dalla-dalla babu ta. Wannan yasa da mi suka dogara? Sun dogara ne da ayyukan menene? Magabata. A wasu guraren da ayyukan menene? Magabata ya zama cewa sun dogara. Muhimmi abin da nake so in ce, wannan tambaya kowa yana da buƙatar yawa aƙidar shi irin wannan tambaya. Amma tambaya halli cewa me yasa Allah subhanahu wa ta'ala bai ambaci sunan Imam Ali alaihi salam?
To jawabi halli za ku ba da.
Yanzu jawabi halli. Muka koma aya Alkur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa illam taf'al fama ballagta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas inna Allaha la yahdi al-qaumal kafirin. Wannan in za mu yi fassara kalma da kalma, ya kai wannan manzan, ka isar da saƙon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka wahayi, abin da Ubangijinka ya saukar maka. In kuma baka aikata, wato in baka isar da wannan saƙon ba, to baka isar da risalar manzancin shi ba, baka isar da saƙon shi ba, baka isar da addinin shi ba. Allah zai yi magarkuwa daga mutane. Hakika Allah kuma baya shirya mutane da suke kafirai ko kuma mutanen da suka kafirce ma wata aya daga cikin ayoyin shi.
Wannan za mu yi fassarar kalma da kalma. Wannan aya ɗin tana cikin Suratul Ma'ida ne, wanda kafinta akwai ayoyi, bayanta kuma menene akwai ayoyi. Tashin farko muna da buƙatar mu tabbatar da cewa wannan aya ɗin aya ce mai cin gashin kanta, ba ta da alaƙar da ayar da take bayanta da wacce ta zo gabanta, ko kuma la tana da alaƙa da ayar da ta zo gabanta da wacce ta zo bayanta. Mun faɗa me fa'idar wannan in ya zama cewa suna da alaƙa da juna. Wannan yana nuna in muna so mu yi bayanin ma'anarta, to dole fa mu yi la'akari da ayar da ta zo da kuma ayar da menene ta biyo bayanta, da ayar da take kafinta da ayar da take menene bayanta.
Na'am.
Wanda na buga misali a wannan zamani ne, wani lokaci za a iya ɗaukar maganar mutum a yaɗa, wanda kuma za a ce eh da gaske saƙon da yake so, matsalabin da yake so ya isar a wannan matsalabi ɗin an isar da shi kamilin shi, ta yadda za a fahimci saƙon ko da mutum bai saurari bayan farkon magana shi ba, kuma bai saurari menene ƙarshen magana ba.
Ƙarshen magana.
Yanzu muka ɗauki misali wannan shiri ɗin, Malam Mustapha tambayoyin da ya ansa ba su da wata alaƙa da menene wannan tambayar da nake amsawa, ta yadda za a ce dole ne sai mutum ya ji duk cikar waɗancan tambayoyin kafin ya zo ya ji menene wannan tambaya da la ba su da alaƙa da juna.
Ƙwarai.
Amma a yanzu wannan jawabin da nake na yau da na jiya, za a ce wala suna da alaƙa da juna.
Ƙwarai.
Tunda wannan jawabin na da na faɗa, mutum yana so ya gane dalla-dalla me nake nufi da shi, yana da buƙatar ya koma zaman da muka yi jiya ya ji menene abubuwan da na faɗa. Tambaya, wannan aya ɗin tana da alaƙa da ayar da take gabanta da wacce take bayanta ko ba su da? Wannan a dunkule shine abin da malamai suke cewa siyakin ayoyi. Abin da za ka ce, muka kalli wannan aya ɗin, muka kalli ayoyin da suke kafinta da bayanta, za mu ga cewa ayoyi ne da ba su da alaƙa da ita. Wato aya ce da tana cin gashin kanta, kamar yadda tambayar da muke amsawa yanzu take cin gashin kanta, da kuma tambayoyin da Malam Mustapha ya ansa suke cin menene gashin kansu.
Na'am. Gashin kansu.
Duk wanda ya kalli salonsu zai ga cewa salo ne da kowace fa tambaya ce menene mai zaman kanta.
Mai zaman kanta. Tana buƙatar jawabi mai zaman kanta.
Jawabi mai wannan aya ɗin, duk wanda ya kalli ayoyin da suka zo kafinta da waɗanda suka zo bayanta da suna magana akan ahal kitabi, ya kalli lahan da harshen wannan aya ɗin, zai ce la, aya ce da bata da wani alaƙa da waɗannan ayoyi.
Na'am.
In muka ɗauki misali, in muka ce tana da alaƙa da su, ka annahu muna cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana ce ma ma'aiki ne, in baka gaya ma ahalul kitabi ba, Yahudawa da Kiristoci ba, cewa madamar ba su yi aiki, ba su tsayu da abin da yake cikin Injila da Attaura ba, a dunkule ba su da matsayi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ahlal kitabi lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata wal injila wama unzila ilaykum min rabbikum. In ka kalli wannan da cewa menene walau annahum aqamu at-taurata wal injila, zaka ga isar da wannan saƙon bai buƙatar Allah ya ce ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ka isar da wannan saƙon. In baka isar da wannan saƙon ba, to kamar baka isar da addinin musulunci ba ne. Sannan zan kare ka daga mutane, kuma Allah ba zai shirya mutane da suka kafirce ma ayoyin shi ba. Harshen ayar bai da alaƙa da mai wannan saƙo ɗin, saboda ba wani saƙo ba ne da za a ce ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kafin ya gaya ma Yahudawa da Nasara, Yahudawa da Kiristoci, ba ku da kowane irin matsayi a gurin Allah matuƙar ba ku yi aiki da littafin da Allah ya saukan ma Annabi Musa Ko wanda Allah ya saukan ma Annabi Isa ba. Ma'aiki bai buƙatar Allah ya mai alkawarin kariya daga gare su. Musamman muka yi la'akari da cewa Suratul Ma'ida daidai wannan lokacin da ta sauka, za a iya cewa ƙarshen rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne.
Alaihi wa alihi wasallam.
Bayan har an yi fatahu Makka ne, an yi yaƙin Khaibar, duk waɗannan yanzu musulunci za ka iya cewa ya yi ƙarfi. So a ce saboda Allah yana so ya ce ma Yahudawa da Kiristoci, in ba ku yi aiki da Attaura da Injila ba, ba ku da kowane irin matsayi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Bai da buƙata Allah ya amfani da harshen ya kai wannan annabin, ka isar da abin da muka saukar ma. In baka isar ba, kamar baka isar da addini ga baki ɗaya ba.
Da.
Kuma na yi ma alkawari zan kare ka daga mutane. Wannan maganar ba ta buƙatar wannan.
Ƙwarai.
Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa mai Yahudawa da Kiristoci abin da ya fi wannan zafi, kamar yadda ya faɗa ma mushrikan Makka abin da ya fi wannan zafi.
Ƙwarai.
Saboda haka daga nan muna kallon ayoyin za mu ce la harshen wannan aya ɗin yana nuna cewa aya ce mai cin gashin kanta.
Lahanin ya canja.
Lahaninta ya canza, bai da alaƙa da harshenta, bai da wani alaƙa da ayoyin da suke kafinta, ayar da take kafinta ko ayoyin da suke bayanta. Wannan sai mu ce in muka kalli Alƙur'ani bi ma huwa Alƙur'ani, ba tare da mun shigo da ruwayoyi ba, za mu ce Alƙur'anin da kanshi yana tabbatar da cewa wannan aya ce mai cin gashin kanta.
Ƙwarai.
Ba ta da alaƙa da ayar da take gabanta, ba ta da alaƙa da ayar da take menene bayanta. Wannan kuma wani abu ne da Allah subhanahu wa ta'ala bina'an akan cewa yanda aka tsara ayoyin nan, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a tsara su a haka yanda suke da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Wani abu ne da suna da misalsalai menene a Alƙur'ani.
Haka.
Wannan yasa inna ma yuridullah aka ɗauko ta aka sata ayan menene matan annabi, alhali kowa yana faɗa aya ce mai cin gashin kanta. Bal ita kanta in ka kalli harshen ta zaka gano tana cin menene gashin kanta ne, ba ta da alaka da ayoyin da suke gabanta ko bayanta.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Kamar ayan menene al-yawma akmaltu lakum dinakum, ita ma kana kallon bahasin nama da sauransu da abubuwan da suka zaka gano cewa wannan fa ayar fa mai cin menene gashin kanta ne, ba ta da alaka da abin da yake da alaka da gabanta ko kuma abin da yake menene bayanta.
Gashin kanta ne.
Me nake so in ce, akwai ayoyin Alkur'ani da haka aka tsara a gurin sanya su a Alkur'ani din ya zama an sanya su a wannan muhalli din, amma ba yana nuna cewa lalle ilalla in an zo magana a kansu ba siya ayar da take gaba ko take baya tana da rawa a gurin yin tafsirinta. Wannan zai zama cewa Alkur'ani da kanshi zai zama cewa ya bayyana mana cewa wannan aya ce mai cin gashin kanta.
Ƙwarai.
Kamar yadda kuma ruwayoyi da malaman tafsiri in suka zo tafsiri duk zaka ga suna yadda suke tafsirinta yana nuna ma aya ce da take cin gashin kanta.
Na'am.
Wani abu na farko, menene abin da Allah ya ɓoye wanda yake so al'umma su ji shi da bakin ma'aiki? Ballik ma wannan maɗin menene?
Ƙwarai.
Da yanzu za mu kalli ayan nan a matsayinta na ita kaɗai. Muna da buƙatar mu gano me maɗin, menene Allah yake ce ma ma'aiki ka isar da shi, wanda in bai isar da shi ba ka annahu bai isar da
Ƙwarai. Saƙon ba
musulunci ga baki ɗaya ba. Tashin farko ko mu ce za mu iya ƙaddarawa cewa Allah yana so ya ce ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya isar da duk cikar addini ne, tunda wannan ka isar da ya kai wannan manzan, ka isar da abin da aka saukar maka, wannan abin menene? Ko dai ka ce yana nufin duk cikar addinin musulunci, ko ka ce la wani ba'ali ne na addinin musulunci ba cikar shi ba.
Ƙwarai.
So ban zo mu zo mu ɗauki cewa ayan nan tana ɗaukar yana nufin ma unzila ɗin nan yana nufin Duk cikar musulunci ko kula, ayar da kanta tana nuna ba fa duk cikar musulunci ba ne.
Ƙwarai.
Tashin farko muna da buƙatar mu kalli harshenta, lahan ɗinta in sahha ta'bir, salon da aka yi amfani da shi gurin yinta. Wa illan tafa'al fama ballagta risalatahu.
Na'am.
In baka isar da wannan abin da muka ce ka isar ba, to ka annahu baka isar da manzanci ba. In muka kalli salon, ya bambanta fa da salon da aka aiko ma'aiki da shi.
Ƙwarai.
Mu lura da ana so ma'aiki ya fara isar da musulunci nan, wani salo aka yi amfani da shi?
Na'am.
Iqra bismi rabbikal ladhi
Khalaq.
khalaqa. Ya ayyuhal mudaththir qum fa anzir fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu wa wailun menene lil mushrik. Salon wannan cewa ake ka karanta da sunan Ubangijinka.
Ƙwarai.
Ya ayyuhal mudaththir, ya kai al mudaththir, qum, tashi, fa anzir, ka isar.
Ƙwarai.
Lahanin su ba irin salon su, harshen su ba irin wa illam tafa'al, in baka yi abin da baka bayyana abin da muka saukan ma ba, fama ballagta risalatahu, to baka isar da manzancin shi ba.
Ƙwarai.
Za mu ga na farko salon su ba iri ɗaya ba ne. Saboda haka daga nan za mu fara cewa da gaske kowai wannan abin da ake so ma'aiki ya isar yana nufin musulunci ne kacokar ɗin shi, ko yana nufin wani ba'ali na musulunci? Saboda mu taimaka ma kanmu gurin fahimtar menene ake so ma'aiki ya isar, muna da buƙatar mu kalli sauran kalmomi ɗin na aya ɗin.
Na'am.
Ɗaya daga cikin abin da muke da buƙata, menene ma'aiki yake jin tsoro a kan shi
Ƙwarai.
wanda har yana da buƙatar Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi alƙawari zai kare shi? Wallahu ya asimuka menene?
Minan nas.
Menene ma'aiki yake jin tsoro?
Ƙwarai.
Idan muka ce da cikar musulunci ne kamar yadda wasu malaman suke faɗa, kuma zai iya yiwa a ce shi ne wannan, za mu ce ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana jin tsoron ya zo ya fara isar da musuluncin nan, bai ƙara isar da, bai gama, bai kammala isar da musuluncin nan ba, ya zama cewa an kashe shi. Ta yadda za mu ce tsoron da yake ji tsoro ne na menene? Kada ya ran shi ya zama cewa ya sadaukar da ran ba tare da ya kammala isar da saƙon ba.
Aikinsa.
Wannan muka ce Allah yana nufin duk cikar musulunci ne. Ƙarshe za mu ce ma'aiki yana jin tsoron menene? A kashe shi. Dan Allah dan annabi, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya dace da sha'anin shi da girman shi da alƙadarin shi ya zama yana jin tsoron ya sadaukar da ran shi gurin isar da wannan musuluncin?
Tamaman la.
Yanzu dan Allah dan annabi, ko mu da ba ma'aiki ba, ba wani musulmin da ko da ko a baki ne wanda za ka ce mai kana jin tsoro akan musulunci ka rasa ranka, ko da a baki ne sai ya ce mala me yasa zan ji tsoron rasa raina?
To haka idan a wannan amsar shine ma idan muka kalli yanda shi ma'aikin ya sha wahala tun daga Makka akan wannan saƙon, wahalhalun da aka sha har ya koma Madina, kaga kaɗa'an kowa zai ce a ba haka ba ne.
Eh, ai su masu so su ce wannan ayar za su ce mai da gaske cikin sura madaniya take, amma tana da alaƙa da ayoyin Makka ne. Saboda haka me yasa ma'aiki ya sha wannan wahalar? Allah ya ba shi garanti iya wahala zai sha ne, amma ran shi ba zai
Zai rasa ransa.
Ba zai rasa ran shi ba. A tashin farko wani zai ce eh wala, to me matsalar wannan? Mu ce kun san me matsalar wannan? Wannan fasara fa ta saba ma Alqur'ani ba.
Ƙwarai.
In ka ce ma'aiki yana jin tsoro ya sadaukar da ran shi a gurin, yana jin tsoron mutane a gurin isar da wannan addinin, wannan ya saba ma ayoyin Alkur'ani ba.
Ƙwarai.
Wato ka zo ka ce mana ma'aiki khatamul anbiya'i ne, shi mafificin annabawa ne bi da ma'ana. Bal ma za ka iya cewa wani mukami ne da ayoyin Alkur'ani suna nuna akwai muminan da ba sa jin wannan tsoron. Bal ma yanzu kai a baki in aka ce ma kana jin tsoro akan musulunci ka rasa rai, za ka ce la me mushkila, za ka ce na yi shahada. Ya so ka zo ka ce mana kuma ma'aiki yana jin tsoron mutane kar a kashe shi.
To ina kuma
Kai maulana kana ganin ka yi shahada, amma ma'aiki yana jin tsoron ya isar da sako ya yi shahada. Matsaya bainana wa bainallah. Kawai wannan aya tana da buƙatar mu bari kwakwalwar mu ta yi aiki. Me Allah yake ce muna? Ma kana ala nabiyyi. Wannan kaga ya fara yi mana. Min harajin fi ma farada Allahu lahu. Sunnatallahi fil ladhina khalaw min qablu wa kana amrullahi qadaran menene? Maqdura. Su wane ne? Alladhina yuballighuna risalatillah. Isar da saƙon Allah suke yi. Wa yakhshawnahu, Allah suke tsoro. Wala yakhshawna ahadan illa Allah. Ba sa jin tsoron kowa in ba Allah ba. Ka zo ka ce muna ma'aiki yana jin tsoron mutane, yana cikin wannan ayar.
Lalle wanda shi ya kamata ya zama shugaban masu isar da saƙon Allah.
Shi ne shugabansu, ba wai shi ya kamata ba, shi ne shugabansu.
Ƙwarai da gaske.
Amma mabiyan shi ba sa jin tsoron kowa sai Allah ya isar da sako, amma shi yana jin tsoron mutane.
Kaga wannan
Wannan kaga sauke karaman ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne.
bai dace da sha'anin manzo sallallahu alaihi wasallam ƙwarai da gaske.
Ko ka ce wa ana gadin shi, sai da Allah ya zo ya ce wallahu ya asimuka minan nasi, ya ce mutane ku je ku daina gadi na, Allah ya min alkawari. Wa yake jin tsoro? Wai mutane yake jin tsoro. Allah ya gaya muna alladhina yuballighuna risalatillah wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan. Allah ya ce sai ma'aiki ne zaka ce yana jin tsoron mutane?
Ƙwarai.
Dan Allah dan annabi. Sai ma'aiki ne zaka ce yana jin tsoron mutane? Wannan yana nuna cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba fa kanshi yake jin tsoro ya rasa ba fa, bai dace da sha'anin shi ba.
Ƙwarai.
Fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minina. Ba wai ma'aiki ba, mumine ma Allah cewa ke kar ku ji tsoron mutane, ku ji tsoro na matuƙar ku menene, kun kasance menene, muminai. Alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu menene, hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ƙwarai.
Wani gungu ne na muminai bayan Allah aka zo aka gaya musu mutane fa sun taru a kanku, sun shirya a kanku, za su ɗauki mataki a kanku, ku ji tsoronsu. Allah ya ce fazadahum imanan, sai ya ƙara musu imani.
Sai ya ƙara musu imani maimakon su ji tsoro.
Maimakon su ji tsoro, wai sai ka zo ka ce ma'aiki yana jin tsoron mutane gurin isar da addini saboda kar a kashe shi.
Ikon Allah. Lallai wannan ya saɓa ƙwarai da gaske.
Na wani irin lissafi ne? Wani ma'aiki kai imani da shi mai muƙamin qaba qausaini aw adana?
Lallai ƙwarai.
Dan Allah dan annabi.
Lallai bai dace da sha'anin manzo Allah ba ƙwarai sosai.
Bai dace da ma'aiki ba. A farkon al'amari za ka zo masu kullum masu tafsirin nan, wala Allah masu yanzu da nake faɗa wani zai yi iltifati da abin da nake cewa. Wala je ku kalle ya suke tafsirin nan.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Wai yana jin tsoron a kashe shi wai. Wannan ma'aikin Alƙur'ani ne?
Lallai ba shi bane.
La wala ko muminan Alƙur'ani sun fi wannan ma'aikin da ake sawara mai jin tsoron mutane su kashe shi. Saboda Allah ya gaya mana su in aka ce za a kashe shi me yake ƙara musu?
To imani yake ƙara musu ƙwarai da gaske.
Imani.
Eh, akramakallah, ina ganin idan ba damuwa za mu je hutun takaitaccen lokaci.
La ba mu da gaggawa, inna Allah ma'as sabirin malam.
Insha Allah to shikenan, masu kallon masu girma, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo insha Allah za mu ɗora a inda muka dakata. Ku dakace mu. Masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci inda muke tare da ku daga nan tashar Alwilaya TV Hausa a cikin wannan shirin namu na Idin Wilaya. To da fatan ba a yi nisa ba, za a sake gyara zama a kasance tare da mu a cikin shirin. To akramakallahu, ina ganin zai kyau mu ɗora inda muka tsaya kafin hutun takaitaccen lokaci.
To Malam Yusuf, wannan daidai da ayoyin Alƙur'ani zai bayyana cewa ma'aiki ba yana ji ma kanshi tsoro ba ne wai kar a kashe shi ba ko kuma kar ya shahada ba. La wannan muminai ma in kuntum mu'minina ba sa jin wannan tsoron.
Ƙwarai.
Balantana shugaban Annabawa gabaki ɗaya.
Ƙwarai.
Shi ba wai Imam Ali ne amirul mu'minina.
Ƙwarai.
Imam Ali ne sarkin mumine. Manzon Allah shi ba sarkin mumine ba ne. La, shi shugaban menene?
Shugaban annabawa.
Annabawan ne gabaki ɗaya. Muminai ma ba sa jin tsoro saboda Allah a kashe su. Saboda haka ka ce muna wallahu ya asimuka minan nasu, wai manzon Allah yana jin tsoron ya sadaukar da ran shi, wani abu ne da ya saba ma ayoyin Alkur'ani.
Ƙwarai.
Kuma hankali salimi wanda ya gina akan tarbiyyar Alkur'ani ya san a ce ma'aiki yana jin tsoron a kashe shi, wannan ba ma'aikin Alkur'ani ba ne.
Lalle.
Saboda ko mu yanzu aka yi magana, ba wani musulmi ko da ko a baki ne, in an zo an ce kana jin tsoron a kashe ka kan addini, zai ce me yasa nake jin tsoron a kashe ni kan musulunci? Musamman ma a irin guraren mu zai ce wallahi wannan wahalar da nake sha a cikin ba tsaro, ba kaza, ba kaza, ba kaza.
Ba ga ta nan ba ta da iyaka.
Ba ta nan gudan mai yawa.
Ƙwarai.
Badda ta yi yawa da ka annahu za ka ce ba ci gaba sai dai ci gaba mai gina rijiya. Saboda yawan menene? Baba ɗin. So me muke faɗa? Ko da ko a baki ne, ba wanda zai ce yana jin tsoro a kashe shi saboda addini. Ƙarshe zai ce ma da a kashe ni ko addini ko kar a kashe ni, ƙarshe menene? Sai na mutu. Gashi muka hau hanya muka je, akwai matsala tsaro, muka je neman kuɗi, to na ga addini.
Ƙwarai.
Sai suka zo ka ce muna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shugaban manzanni, shugaban halittu kacokar, amma shi yana jin tsoron a kashe shi.
Ƙwarai.
Daga nan wani zai ce la, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba fa shahada ne ba ya so yayi ba fa. La, yana ganin cewa yanzu in na zo na fara wannan, muna kaddara cewa an ce dukan muna so mu bayyana menene ma'aiki yake ji tsoro a wannan ayar da Allah ya mai alkawari wallahu ya asimuka. Ya ce la, ba fa shi yake baran shi yake ji tsoro ba, yana jin tsoron in ya zo ya fara bai kare ba aka kashe shi. Wannan zai zama cewa ya fara isar da wani sako bai kare ba, a ƙarshe menene? Ya tafi ya bar isar da saƙon nan. Saboda haka ba shi yake ji ma ran shi tsoro ba, la, yana jin tsoron in ya fara isar da saƙon nan bai gama isar da shi ba Allah ya ɗauke shi. Wannan shi ma in mutum ya faɗe shi za mu ce la wallah, wannan shi ma fa ya saba ma Alƙur'ani ba.
Ƙwarai.
Laisa laka min al'amri shay'un, bai da alaka da ma'aiki. Wannan yasa Allah ya aiko wasu annabawan aka kashe su, ba suka yi shahada ba su gama isar da menene wannan saƙon ba.
Saƙon ba.
Amma a ƙarshe Allah ya yi a gurin da ya ga akwai buƙatar ya sake aiko wani, ya sake aiko da wani.
Saƙon bai kwantai ba.
Saƙo bai kwante ba.
Ƙwarai.
So shi ba wani abu ba ne da yana hannun ma'aiki ba da zai ce ma Allah subhanahu wa ta'ala ni ne na ƙarshe, baka da ikon ka ɗauki raina. La, abdun ne. Wannan yasa Allah yake kiran shi da abdu, shine al-abdul mutlaq, ba bawa mai karɓa sunan bawa na haƙiƙa bawan Allah in ba manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi.
Subhanallazi asara bi abdihi. Wannan yasa ɗaya daga cikin muƙaman da Allah yake kiran ma'aiki na musamman da su shine ya kira shi da Abdullah.
Ƙwarai. Ƙwarai.
So Abdullah ne na haƙiƙa, ba wani abdu na haƙiƙa wanda ya kai mai muƙamin qaba qausaini aw adna. Saboda haka ma'aiki ba zai ce ma Allah na jin tsoron ka ɗauke ni ba. La, al'amari hannunka yake.
Ƙwarai.
Kai ka gana cancanta ka bani wannan aiki ɗin, kuma kana da cikakken iko baya na ka iya sa menene ta da wani annabin. Tunda ba ma'aiki ya zo ya ce ya zama khatamul anbiya ba.
Ƙwarai.
La, Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi ya sa shi. Wannan yana nuna shi ma ka zo ka ce yana jin tsoro kar ya fara isarwa daga baya addinin nan ya zama bai isa ba. La, ai ba hannun shi yake ba, hannun Allah subhanahu wa ta'ala yake.
Ƙwarai.
Shi nashi Allah ya ce isar, ya isar.
Ya isar.
Idan ran shi zai ba da, ya ba da ran shi, kamar yadda sauran annabawa suka yi, kamar yadda muminai suka yi, kuma yanzu muminan suke kan yi.
Kuma ko a bayan aka duba rayuwarsa yadda ta gudana, hare-hare da yaƙe-yaƙe da hujumi da aka kai masa, haka ai bai sa ya canja ba.
Da gaske wannan yana cikin abin da Allah ma tabatabai qaddasallahu nafsahu zakiya yake cewa daga cikin ku kalle ya gudanar da rayuwar shi.
Ƙwarai.
Saboda haka ka ce yana nufin kada a ɗauke shi nan gaba wani ba zai isar ba, wannan yana nuna la, ba fa shi yake ji tsoro ba fa. Menene ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ji tsoro? In muka ce wannan, dole ya zama ma'aiki yana jin tsoro ne, ba tsoron da zai koma ya zuwa gare shi ba, ba kuma irin tsoron in na tafi wai ba wanda zai isar da Saƙon ba, ta yadda Allah ba zai iya tada wani annabi ba.
saƙon ba.
La, wannan alkawarin da Allah ya mai na cewa zai kare shi, dole ya zama yana jin tsoro wanda Allah ya ba shi tabbacin zai kare shi yana da alaƙa da addinin ne, amma ba wai ta hanyar da ta janibin da za a ce shi ran ma'aiki ya tafi ko kar ya tafi ba. Da abubuwan da muka kaddara guda biyu, a cikinsu akwai tafiyar menene? Shahadar ma'aiki a ciki. Ko a ce baya so ya yi shahada, wanda mun faɗa ma'aiki ba ma'aiki ba, mumine ma sun girme wannan da aya Alkur'ani. In ya tafi, Allah ba zai tada wani, ba zai aiko wani da zai wannan aiki. Wannan kowa ya sani aikin Allah subhanahu wa ta'ala ne, bai da alaka da uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba wai tada annaba ba, shirya mutane ma bai da alaka da shi. Fa zakkir innama anta mudhakkir. Allah ce mai aikin ka kawai kai tunatar da su. Lasta alaihim bil musaitir, baka da iko ka shirya kowa. Ba mun ba su yanci da walwala, wanda ya ga dama ya bi shirya akan zaɓin shi saboda ya cancanci shiga aljanna da rahmar Allah, wanda bai ga dama bai ya ƙibin shirya saboda ya cancanci shiga menene? Wuta da adalcin Allah subhanahu wa ta'ala. La, ma'aiki yana jin tsoron cewa saƙon nan da ma'aiki aka ce ya isar a wannan ayar yana da alaƙa da musulunci ne. Ma'aiki yana jin tsoron, ina da buƙatar tsoro da wace ma'ana a nan? Da ma'anar ina da buƙatar gaba da zan karya.
Wato in wanda Hausa suke cewa ana karyawa kan gaba ne.
Kan gaba. Saboda menene? Wani muhimmin abu ne ake so ya isar, in ya karya ba kan gaba ba zai bar baya da kura. Ma'aiki yana so ya samu gaba ne da zai iya isar da shi, al'umman musulmi su karɓa da surar da Allah yake so ba tare da ya bar baya da kura ba. Ba wai ana cewa ya isar ne yana cewa ba zan isar ba, ba kuma yana ji ma kanshi tsoro ba ne, la, yana tausaya ma al'ummar shi ne. Kuma ɗabi'a ce ta duk wani mutumin da yake da hadafi, kuma da duk wani mutumin da ya sha wahala akan wani hadafi, da kuma duk wani mutumin da yake da hankali, da duk wani mutumin da yake menene?
Harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim.
Hakimun ne, shine ya aje abu a lokacin da ya dace. Imam Ali alaihi salam yana cewa li kulli makan maqal. Kowane muhalli yana da maganar da ta dace da shi. Ba kowace magana ba ce a kowane muhalli za ka faɗa ba.
Faɗe ta.
Wale kulli maqal makan. Sannan kowace magana tana da gurin da ya dace a yi ta. Akwai gurin da in kai maganar da bata dace ba, maimakon ta zama ilimi sai ta zama abin menene? Iskili. Kuma mu kalla a kafafen sadarwa, wani zai zo, in ka kalli maganar da ya faɗa, wallahi gaskiya ce fa, amma kawai bai faɗe ta a gurin da ya dace ba fa, bai gaya ma waɗan ahalinta ba. Wannan yasa sai kaga an mai da ita ana isgalanci da ita. Alhali gaskiya ya faɗa fa, amma menene? Bai samu makani ba. Ko kuma gaskiya ce ya faɗa amma ba da surar da za a iya fahimtar shi ba. Sai ta bar menene? Baya da kura. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tsoron da yake ji ba tsoro ne, yana so ya samu gaba ne da zai isar da saƙon al'ummar musulmi su karɓe shi ba su yi mai mummunar fahimta ba. Wannan ko kuma mu ce mutane su karɓe shi, kar in ce muminai, mutane su karɓa. Wannan tashin farko. Wannan yasa Allah yake ce mai yanzu nan gurin da kake ka isar, ina baka garantin wannan abin da kake ji ma tsoro To ba zai auku da wannan surar da kake jin tsoro ba.
Kuma wannan kaga abu ne wanda kowane musulmi ya yarda da shi, wannan tsoron da manzon Allah yake ji din.
Sosai.
Tunda hatta nasu Alqur'ani yana faɗa cewa ku harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Wannan ra'afa da rahama ta manzo ce yake so ya ɗabbaka ta a daidai wannan wurin.
Kaga kowa yana faɗa, ba dan kar in tsananta muku ba, da na umarce ku da yin menene? Aswaki.
Aswaki.
Sannan duk wani mai hikima, mai hadafi, so baya so ya sadaukar da rayuwar shi da ta iyalin shi da ta sahabban shi akan wani abu, kuma ya zo wani gaba mai hassasiya in yayi ya karya ba kan gaba ba, zai zama duk wani aikin ya tafi.
ya tafi haka. Ƙwarai.
Wannan kuma a rayuwarmu muna da shi da yawa. Duk wani mai aiki mai so ya kawo ci gaba cikin al'umma, sai ka tarar da shi yana jin irin wannan tsoron.
Ƙwarai.
Yana jin irin wannan tsoron ko da ko bai fito ya faɗa ba, saboda zai ga ka annahu wata gaba ce da in aka yi wasa duk shekarun da ya kwashe a baya fa yanzu za su tafi menene? Haba'an mansura.
Ƙwarai. Wannan kuma a cikin kowane al'amari na rayuwa, hatta kasuwa, idarar gida, komai da komai.
A cikin kowane al'amari, ɗan kasuwa, ma damar wani abu ne mai kima, mai daraja mutum yake gudanarwa, dole yana da wannan tsoron.
Ƙwarai.
Dole yana da wannan tsoron. Ka ce magidanci yana da 'ya'ya yara, za ka ga wani ba wai yana jin tsoron ya mutu ba ne, amma ba su in na tafi waɗannan suna 'yan yaran nan na bar su, ya makomarsu za su kasance. Duk wani mai hankali yana wannan lissafin, musamman ma mahaifiya a al'adar malam Bahaushe, da in an tafi ba a bar komai ba, ita nauyi yake koma da iyayenta, ta fi kowa jin wannan tsoro ɗin.
Ƙwarai. Sosai.
Saboda haka mi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ji ma tsoro? Ba tsoro yake ji na wani abu ya auku ba gare shi kaɗa'an. La, yana saƙon da aka ce ya isar, yana so ya samu gaɓace da zai karya ya isar da shi ba tare da ya bar baya da kura ba. Wallahu ya asimuka minan nasi tana ce mai muna baka tabbaci ba zai bar baya da kura ba da surar da kake ji ma tsoro ba. Menene Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya isar? Abinda Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya isar, kamar yadda muka fara magana, ko dai ya zama asalin addini ne, ko ya zama wani ba'alin addini ne, ka cokar addini ɗin. Daga muƙaddiman mu da muka yi zai bayyana cewa bai fa da ma'ana a ce ma'aiki asalin addini ake so ya isar ga baki ɗaya. Me yasa? Saboda ita kanta ayar ba ta karɓar wannan ma'anar.
Wancan tashbihin da ya kawo kama ballagta risalati. Ai ba zai ba da fama ballagta.
Wa illan tafa'al fama ballagta ma unzila ilaika.
Na'am.
In ka isar da duk cikar addini, in baka isar da duk cikar addini ba, to baka isar da duk cikar addini ba. Dan Allah, wannan magana ce mai hikima.
Lallai ba.
Hakimin Allah subhanahu wa ta'ala zai yi irin wannan maganar. Ka isar da duk cikar addini, in baka isar da duk cikar addini ba, to baka isar da duk cikar addini ba.
Lallai ba wannan. Wannan ba ta kamata ta maganar manzo da ta Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Ba ta yi kama da magana Allah ba. Ko kai ba ka faɗin irin wannan magana mai kallon mu.
Gaskiya.
Ka ce ma ɗanka ɗobo min ruwa, in baka ɗoba ruwa ba to baka ɗoba ruwa ba. Ɗobo min ruwa, in baka ɗoba ruwa ba to baka ɗoba ruwa ba. Wala Allah, wala wani ma zai ce wannan wani irin bagware ne.
Lallai dai kam.
Ka ce Allah subhanahu wa ta'ala zai zo ya ce isar da duk cikar addini, in baka isar da shi ba baka isar da duk cikar addini ba. La, wannan ma unzila daban, risalatahu ya zama menene? Daban. Wannan ma ɗin daban, risalatahu daban.
Ƙwarai.
Wannan yana nuna dole ya zama cewa wani ba'ali ne na ayoyi, wani ba'ali ne ake so ya isar. Wannan a gurguje nake yi. Wannan ba'alin ta yadda za mu ce ma yana nufin ka isar da wani ba'alin addini. Wannan ba'alin addinin yana da kima da darajar da in baka isar da shi ba ka annahu baka isar da musulunci ga baki ɗaya ba. Za a ce eh wallahi wannan ma'ana ta fi ba da ma'ana.
Ƙwarai.
Illa bahasi me wannan ba'alin abin. Wala Allah wani zai iya cewa Hukunce-hukuncen addini ne da wace ma'ana? Da ma'anar cewa in muka kalli hukunce-hukuncen addini za mu ga cewa suna da dangantaka da juna. Wannan yasa malamai suna cewa musulunci manzuma ɗaya ne, wani abu ne ɗaya. In kana so ka fahimci ma'anar wasu hukunce-hukunce, kana da buƙatar ka kalli musulunci a matsayin shi na musulunci, ba ka kalli matsala ƙwaya ɗaya ba ka ware ta ita kaɗai ba. La, kana da buƙatar ka kalli musulunci gabaki ɗaya. Cewa wani hukunci ne ake so ya isar daga cikin hukunce-hukunci, ta yadda wannan hukuncin in bai isar da shi ba, to ka annahu bai isar da musuluncin gabaki ɗaya ba.
Risala ba.
Wannan tashin farko, kamar yadda muka faɗa, wani abu ne da yake ma'akuli. Illa bahasi shine wannan aya ɗin za ta ɗauki hukunci da wannan ma'anar ta kila a ce ya wajaba, ya haramta, irin waɗannan abubuwan da muka saba da su, wajabcin sallah, azumi, ila akirul qa'ima. Ta yanda ma'aiki yana da buƙata Allah ya ce mai wallahu ya asimuka minan nas inna Allah la yahdi al-qaumal kafirin. Eh, da gaske a ce wani hukunci ne in muka kalli kawai wa ma unzila ilayka min rabbika wa illam tafa'al fama ballagta risalatahu, za mu ce eh, wannan yana ɗauka. Amma muka ci gaba fa wallahu ya asimuka minan nas inna Allah la yahdi al-qaumal kafirin, zai dace da a ce wani hukunci ne. Da
Tunda an sakar da hukunce-hukunce da yawa gashi nan kuma musulmi sun ɗauka suna yi.
Allah yana da buƙatar ya ci ya yi ma'aiki alƙawari saboda zai isar da wani hukunci ƙwaya ɗaya daga cikin hukunce-hukunce. Yana da buƙatar Allah ya mai alƙawari wallahu ya asimuka minan nas inna Allah la yahdi al-qaumal kafirin. La, bai buƙatar wannan. Saboda ma'aiki yana so kila ya zo ya ce haramun ne a sha jini, yana da buƙatar Allah ya mishi alƙawarin wallahu ya asimuka minan nas. Ma'aiki ya zo ya ce a takaita mata daga duk matan da sun wuce huɗu, musulunci ya ƙayyade iya huɗu ne, ya rabu da saura. Ma'aiki yana da buƙatar wallahu ya asimuka minan nas inna Allah la yahdi al-qaumal kafirin.
Allah ina.
La, bai buƙatar wannan. Saboda haka muna da buƙatar wani abu da zai dace da farkon aya, da zai dace da menene ƙarshen aya.
Ƙwarai.
Menene wannan? Ba za ka ce irin wannan ahkam ɗin da muka saba da su ba ne, saboda ma'aiki gurin isar da su bai buƙatar wallahu ya asimuka minan nas,
Ƙwarai.
bai buƙata. Menene wannan? Daga nan zai zo cewa wannan, bari mu kawo muku tsammani, ku tsaya ku kalle shi da idon basira.
Na'am.
Cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an ba shi umarnin ya isar da wani abu ne. Wannan abin da aka ba shi umarnin ya isar, wanda yake neman gaba da lokacin da ya dace gurin isar da shi, yana da zahiri, yana da baɗini.
To.
Muminai da bayan Allah, in ma'aiki ya isar da shi, za su gan shi, za su karɓe shi, masha Allah, barakallah. Baɗinin shi suke kallo. Masu cuta a zuciya da munafukai da Allah ya gaya ma ma'aiki, har da cikin ahlul Madina akwai su. Karka hutar da kanka gurin menene neman ka san su wane ne. La, ba ka buƙatar wannan aikin. La ta'lamahu. In suka kalli zahirin shi za su ce ka annahu ma'aiki fa ya fifita kanshi ne akan mu fa. Me matsalar isar da irin wannan saƙon in ma'aiki bai samu gaba mai kyau ba? Annabtakar da fafatukar da ya na isar da saƙon musulunci ka cokar yanzu annabtaka za ta koma menene? Mulki.
Maimakon al'umman musulmi kowa da kowa ya kalle shi a matsayin annabi, to za a ga ka annahu fa salo ne irin da salo na sarakuna fa. Ka annahu yana so ya fifita kan shi ne da 'ya'yan shi akan sauran al'umman musulmi.
Wanda wasu daga cikin mu'minan wancan lokacin ma, wasu ko in ce musulmin wancan lokacin sun yi saraha sun faɗa.
La maulana, ba su ba, har a yanzu ma haka akwai masu faɗa haka a cikin al'ummar musulmi. Yanzu muka ce manzon Allah ya ce inni tarikun fikum athqalaini kitaballahi wa itrati, me suke cewa? Kuna so ku ce manzon Allah ya maida abin gadon gidan shi? Ba haka suke ce mana ba?
Haka suke ce.
Har yanzu akwai mu'minan da suke faɗa, balantana na wancan lokacin. Yau wannan ga mu me muke cewa? La, masu cuta a zuci, muminan gasken ba za su faɗa ba, saboda sun san menene ma yantiqu anil hawa ne in huwa illa wahyu yuha.
Ƙwarai.
Bari in ƙara buga misali wanda za mu kusanto da shi. Shi ka sani wani lokaci in aka ce tafiya ce ta al'umma, shugaban wannan tafiya ɗin in ya zama an ba shi wasu abubuwa ne da ya keɓanta da su da a haƙiƙaninsu in ka kalla za ka ce wannan wallahi nauyi aka ɗora mishi. Mutane fa ba sa magana a kai, za su ce dama ya haka ya kamata ya zama mana. Shugaba dama ya kamata ya zama haka ya kamata ya zama mana.
Ana da mas'uliyya.
Mana. Wannan yasa za ka an ce idan an kawo hari za ka ga malamai suna kawo ruwayar cewa kafin mutane su tashi ma'aiki har ya je ya duba menene abin da ya wannan za a ce ana faɗa a ce Allahu akbar.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Wannan kaga haka ya kamata shugaba ya zama. Lokacin da sahabbai suke ɗaura duwatsu a ciki, kowa yana da dutse ɗaya, ma'aiki yana da dutse biyu. Za ce wala haka ma'aiki ya kamata ya zama. Akwai abubuwan da in an keɓe shugaba da su za a ga ba mushkila, dama haka ya kamata ya zama ba. Saboda ba wani abu ba ne da mutane a zahirin shi za su ce eh wallahi ya fifita kanshi akan sauran mutane ba.
Kamar kamala ce ta jagoranci.
Amma in ya zama la wani abu ne da za su ga kamar fa nau'an ma a zahirin shi kamar akwai fifikon shi da shi da iyalin shi a kansu, so za ka ga a ko ina ne sai an fara tambaya fa, to me yasa wai haka? Ko da kuwa daga baya da gaske muminan gaske in ma'aiki ne yayi haka za su ce sami ina wa ata'ana. Saboda haka in ya zama cewa wannan abin yana da alaƙa da irin wannan, to yana da buƙatar ma'aiki ya samu gaɓar da za a yi mai kyakkyawar fahimta.
Ƙwarai.
Kuma dole ya ji tsoro karɓo wannan annabtakar da na zo da ita a wayi gari an maida ni sarki fa.
Ƙwarai.
An maida ni sarki.
Wanda kuma ba su fahimci manzon Allah ɗin ba da kyakkyawar fahimta, ba su fahimci addini ba, da suka samu dama abin da suka yi kenan. Sai suka ɗauka cewa manzon Allah haka ya su ma haka za su
La ba shi ba, su kansu waɗanda ake tare da su tare da iskalar da shubhohi yana da sauƙi a tada fa a ce to gashi nan ai mun gaya muku ba annabtaka ba ce.
Ƙwarai.
Musamman ma mahangar mushrikan Makka da sauran waɗanda ba su yi imani da ma'aiki ba, akwai wannan a kwakwalwarsu.
Ƙwarai.
Shi yasa suke cewa menene abtaru ne. Da ma'ana menene wani ne da ya zo yanzu ya samu dama ku ƙyale shi, shi kaɗai ne bai da magaji. Wannan yana nuna tun da a 'ya'yan shi ba mai gudanar ba wanda zai iya wannan aiki ɗin, 'ya'yan shi in ya haifa rasuwa suke yi. Wannan yana nuna yana barin duniya kamar yadda sauran masu gudanarwa suka gudanar, shi ma za a naɗa menene tabar mashafuci haka. So akwai shi a kwakwalen mutane.
Kamar kuma dama tun a wasu an ce a tarihi ana cewa wasu da suka sun zama musulunta suna kafa wannan shari'in. Za mu musulunta, za mu taimake ka duk abin da kake so, za mu baka gudunmawa, amma to idan ya zama bayan ka sai ya zama to kuma ka samu mu ne za mu jagoranci al'umma.
Wani abu ne, saboda wani abu ne da su ba yanzu ba wani guri ne da za a tsaya a kalli cancanta ba. Muminai bayan Allah su ne za su ce cancanta.
Ƙwarai.
Idan ma ma'aiki ya zo ya ce 'ya'yan shi ne sun cancanta ko ba su cancanta ba, a zo a fashe a kawo mana waɗanda suka fi su.
Shi ne abin da ya kamata. Ƙwarai.
Yanzu misali mu muke cewa da ya ce Ali ne, a zo a baje a ko menene ka yadda da shi, a kowace ruwaya ka yadda da shi.
Ƙwarai.
In Ƙur'ani kawai kai imani da shi ba matsala, zo ka ɗauko ayoyin da suke magana kan Ali ka ɗauko saura ka ɗauna su. Ko menene ruwaya, ko menene duk abin da kai imani da shi zo ka ɗora Ali ka ɗora su, ma damar cancanta za a yi magana. To ƙarshe sai ka tike da ko da baka yarda Ali ne ƙwallin ƙwal da za a bi, ba za ka ce amma in an bi shi ya fi. Wannan yasa Malam Fakhrur Razi yake cewa wa mai abin alfaharinmu ne a ce mazhaban mu a sallah muna bayyana bismillah, mazhabar Imam Ali alaihi salam ce.
Ƙwarai.
Malaman ɗariƙun sufaye, ka bi waɗannan ɗariƙun, ƙarshe mafi yawansu ina suke tikewa?
Ga Ali.
Wannan yasa abin da muke faɗa a Gadir ko wallahi a je a tambaye su, su ma malaman nasu suna faɗa, illa da wata riga suke faɗa shi ba da irin rigar da muke faɗa ba.
Ƙwarai.
Ƙarshe za mu ce Ali ne za a bi, su ma za su akwai wani musulmin da zai ce ba za a bi Ali ba. To me yasa kake rigima da mu? La aƙalla ka yarda ya cancanta a bi shi, bal ma ya fi kowa ilimi. Me mushkila mu da mun ce Alin za mu bi, ba za mu bi saura ba? Mun bi wanda ya fi. Muhimmi wannan masu kallon mu su tsaya su kalla wannan. Muminai da gaske za su ce ma yantiqu anil hawa ne, amma akwai masu cuta a zuciya.
Ƙwarai.
Kuma akwai wani waƙi'iya fa, shi wani lokaci akwai tambayar da in ka bari aka tada ita ba, kana fa da buƙatar ka ba da amsa fa.
Ƙwarai.
Mujarradin imani fa, akwai tambayoyin da ma damar ba bayani kai ba fa, imani fa bai warware su ba.
Baya warware su ƙwarai da gaske. Sai dai
Wannan yasa kuma mu kalla mu gani.
da ƙarshe ma sai dai a sami imanin ya rauni.
La wala imani rauni yake yi mana.
Yau da gobe ƙwarai da gaske.
Shi ma'aiki yana so ya samu gaba ce da ba zai bar ma makiya mafaka ba.
Su kuma mumine ba za su yi rauni ba.
Kuma mu'minai ba za su yi rauni ba.
Ya malam, ana mana ishara da hutun takaitaccen lokaci. Allah sai zama mun dawo mun ɗaura.
Ba mu da damuwa, Malam Yusuf.
Masu kallon masu girma, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo insha Allah za mu ɗaura. Masu kallon masu girma, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci inda muke tare da wannan tashar Alwilaya TV Hausa a cikin shirinmu na Idin Wilaya. Da fatan ba a yi nisa ba, za a sake gyara zama a kasance da mu. To a karon kalla ina ganin na'am, tare da cewa lokaci ne da su masu kallon namu za su iya kiran waya ko kuma turo saƙo.
Eh, ba mu da damuwa, Malam Yusuf.
Insha Allah sai ya zama kafin wannan mun amfana da lokacin da ya rage mana kafin su kira ko kuma su turo saƙo.
Yawa, to wannan muna ba yanzu ba wai muna cewa shi ba ne, la muna cewa a ƙaddara wannan. In ya zama haka ne, wani abu ne da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tsaya neman gaba, akwai buƙatar shi. Kuma Allah ya yi mishi alƙawari wallahu ya asmuka minan nasi, akwai buƙatar shi. Illa wani zai ce to a nan ya za ku yi da inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin, mu ce inna Allah ma'as sabirin, jira mu daki daki.
Mm. Na'am.
In wannan ne, wala Allah wani zai iya cewa kawai a zo a ce yana daga cikin abubuwan da suke sun keɓanci ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dama kuma akwai abubuwan da sun keɓanta ga ma'aiki.
Ƙwarai.
Shi akwai abubuwan da wala Allah yanzu Malam Bahaushe akwai abubuwan da shi in ya kalle su a zahiri zai iya cewa eh, wani fifiko ne ba. Amma a wasu guraren in aka faɗe su fa za su ce la wallahi wannan duk fa yana cikin abubuwan da mutane fa ba za su yi iskali da gyaran fuska a kai ba fa, zuciyarsu fa ba za su ji komai ba fa. Akwai abin da Malam Bahaushe shi zai iya ganin ai wannan wani abu ne na jin daɗi misali.
Mm.
Yanzu misali ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da mata sun fi huɗu. Kaga yana cikin keɓantaccen abin da ma'aiki ya keɓanta da su. Wanda mun faɗa ma'aiki ba wai bayan an hana mata huɗu ya aure su ba fa.
Mm.
La, tun kafin a saukar da ayar taƙaicewa, wato tun kafin a saukar da ayar taƙaice mata huɗu, na yi tuntuɓin harshe ɗazu.
Mm.
Ma'aiki dama yana da waɗannan matan fa. Bayan an saukar da a iya mata huɗu fa, ma'aiki bai ƙara auren sama da waɗannan kuɗin ba fa. Muminai kuma suna da su fa su ma fa. Ba wani abu ne da khasu ya keɓanci ma'aiki ba, daga baya ne da Allah ya saukar ya ce daga huɗu kar a wuce. Saura suka rabu da nasu, ma'aiki aka ce shi kar ya rabu da nashi. Ba wai an turo an ce ma muminai kar ku aure huɗu ba ne. Ma'aiki aka ce ka aure sama da huɗu ba, la. Lokacin da ma'aiki ya aure su sauran duk suna da mata sama da huɗu fa.
Na'am.
Illa su an sa sun rabu da nasu, ma'aiki bai rabu da nashi ba. Wanda a bahasin fiyayyen halitta mun ansa wannan tambayar. Me yasa shi aka ce kar ya rabu da nashi? A zahiri wani zai iya ganin cewa ai wannan kamar wani abu ne da za a ce fifiko ne.
Eh, da gaske fifiko ne a zahiri, amma kuma fil waqi wa nafsil amri nauyi ne fa wallahi.
Mas'uliyya ce.
Wallahi nauyi ne, musamman ma muka yi la'akari da waɗanda ma'aiki ya aura.
Ƙwarai.
Muka yi la'akari da kowa yana cewa mafi yawa zawarawa ne. Har ta kai ga wasunsu saboda tsufa sun yafe ma wasu kwanakinsu.
Ƙwarai.
So na yi ta'abirin wani masanin tarihi, wani malamin mu dakta ne, yake cewa mu tsaya tsakani da Allah mu gani, yanzu a ce an ba mutum auren zawarawa guda 9 da sun yi zama a gidan wani, kowace da al'adar da ta saba a wannan gidan, kuma a zo a tara su guri ɗaya, wannan sunan shi falala ko sunan shi menene? Nauyi.
Lallai dai kam gaskiya ba abu ne mai sauƙi ba.
Mu tsaya tsakani da Allah mu kalli wannan. Irin wannan mutane dama mumine za su ce eh wallahi dama ma'aiki ya kamata ya ɗauki wannan nauyin mai yawa.
Ƙwarai.
Wajibi ne ya sallar dare. Mumine suna da yanci da walwala su yi menene su yi baccin su. Za a ce wannan khasiyya ce da eh wala ma'aiki za mu ya kamata ya tashi ya sallar dare. Wannan ka kalli duk waɗannan abubuwan fa za ka ga wasu abubuwa ba sa cikin, ba irin wannan da na kaddara ba ne fa.
Ƙwarai.
Kila mu ce Allah ya ce wannan aikin naka na kare addini ya ci gaba da wanzuwa a cikin tsatsanka. To a nan ne wasu za su iya gani me yasa sai tsatson ma'aiki.
Tunda sun sawara cewa kamar mulki ne ko sarauta.
Yawa, in suka mai da shi ma'anan mulki, in dai suka fahimce shi a matsayin mulki, za a ce a to me bambancin shi da tsarin Farisa na sarakuna?
Amma inda za su mai irin wancan kallon na mas'uliyya
Da su mai karatun cancanta da kuma cewa nauyi ne, to za a fahimci cewa la al'amarin fa ba haka yake.
su da kansu ma za su bari.
La, yanzu kamar
Ce a wannan ai sai irin sa Ali misali.
yanzu muka ɗauki jamhuriyar musulunci ta Iran, yanzu wanda ya gaje sai da Alhamna'i ba dan shi ba ne.
Shi ne.
Duk wanda ya san Iran ɗin nan ana cikin yaƙi, a zaɓe ka ka zama shugaba, mu jarabawa ce ba kaɗan ba fa. Wannan yana nuna ranka yanzu yana cikin haɗari fa.
Ƙwarai.
A ce ka zama shugaban wata ƙasa da manya-manyan duniya suna sa mata takunkumi, sun lashe takobi sai sun ga bayanta. Ya sunan shi Imtiyazi.
An naɗa ka shugaba ma kai lokacin da ake kashe shugabanni.
A lokacin da ake kashewa.
Kaga me za a ce yanzu?
La, shi kan shi yana kan hanya aka kai hari ya shafe shi.
Ƙwarai.
Saboda gidan shi aka kai. So kuma aka zo aka ce yanzu baka da yanda za ka yi, sai ka ce wannan an bashi falala don Allah don annabi. Kawai za ka taya shi da addu'a, wallahi wannan an ɗora mishi nauyi.
Ƙwarai.
Muhimmi ne me nake so in ci, wani lokaci zai iya yiwuwa wasu abubuwa a kalle su a birkice, amma za ka ga ba fa irin wannan ƙaddarawar da muka yi ba ne. Wani zai ce me yasa kuka yi wannan ƙaddarawar? Me yasa ba za ku ce ma'aiki yana jin tsoron waɗannan lafuzar da mushrikan Makka za su ba shi ba? Kila su ce menene? Mu'allamun majnun, sha'irun, rajulan mashuran, sahirun aw majnun, asatirul awwalin. Allah dan annabi, waɗannan ne ma'aiki yake da buƙata a ce mai wallahu ya asimuka minan nas. Ya akwai wani annabin da ya zo ba a gaya mai masu kama da irin wannan ba.
Wannan kaya sun faɗa ma sun faɗa ma sun gaji.
Tuntun an faɗa an gama su. Kuma wannan abin rashin dalilin a duniyar masu hankali, wannan suna nuna ba su da hujja fa.
An wuce wannan babu.
Wannan yana nuna ba za su iya tunkarar dalilan shi ba ne, sai suka ga bari su ce sihiri ne, mahaukaci ne, ila wannan tatsuniyar mutanen farko ne. Shi dama da kaji ana ba da irin wannan sunayen, kar a saurare shi, yana da haɗari, ba jahili ne, ila akirul qa'ima. Eh wala maulana jahili, kamar ya saurari jahilin mana. Me yasa kake jin tsoron a saurari jahili? Ba haka suke ce mana ba a da jahilai ne. In muka fara magana su ce kuma kar a saurare mu. Ku bari su saurare mu su gane jahilcin mana. So muhimmi ne me nake so in ce, waɗannan ne ma'aiki zai buƙata, wallahu ya asimuka minan nasi, dan Allah dan annabi. Kuma yana da buƙatar, saboda kar a ce mai sahirin au majanunin, yana da buƙatar ya samu gaba kafin ya isar da sako. Har Allah zai ce mai wa illan tafa'al. Ko annabi ba annabi ba, ko kai yanzu in dai ka ce za ka yi gyara cikin al'umma mu, bari yanzu kar ka ce wai za ka gyara al'umma. La, yanzu a ƙasar Malam Bahaushe, la aƙalla a gurin da na taso, ka ce kawai kana so ka samar da tsafta a cikin mutane, a daina zubar da bola ko ina, akwai buƙatar ko ina ya zama fes fes fes,
ko ina, A daina giyawa ko ina ana yin
a daina fitsari a ko ina, Da biyan buƙata a ko'ina. Akwai buƙatar kowa ya tabbatar ko fes fes yake, kuma shara ta Allah da Annabi, yadda ake nuna ƙasashen Turai da ƙasashen da suka ci gaba, mu ma akwai buƙatar an nuna namu ya zama haka. Wace kalma ce ba za a gaya ma mutum ba yanzu?
Lallai dai kam.
Ya wannan karkace za ka gyara mutane, kawai ka ce kana so a daina zubar da shara. Duk wanda za ka faɗa zai ce wallahi kai kana da gaskiya. In musulmi ne ma zai zo a ce Allahu akbar, annazafatu min al-imani. Amma in dai aka zo aiki ka ce za ka gyara mutane, Bahaushe da yake rayuwa irin gurin mu wanda muka sani bai aje wannan al'adar ba, ka ce za ka hana shi bola, ka samu aiki.
Lallai dai kam, ƙwarai.
Sai ya baka suna ya kai 313, zai ce to kai ina ruwanka, ya yi sarkin 'yan tsafta.
Lallai dai kam.
Laƙubba zai baka sun kai 313.
Sosai.
He ko kai yanzu ka ce yanzu dan Allah ma'aiki ne zai ji tsoron irin waɗannan, yana neman gaba saboda ka a ce mai sha'irun majnun, sahiri, maskuri, asatirul awwalina. Har yana da buƙata Allah ya ce mai wallahu ya asimuka minan nas. Yanzu malaman da suke isar da sako akwai gaskiyar da sun san suka faɗe ta sai an zage su. Sai sun jira Allah ya ce musu wallahu ya asimuka minan nas, ba sa faɗar ta. Mu tsaya mu kalli mai muqamin qaba qausaini a udana. Wannan dole ya zama abin da ma'aiki yake neman gaba, wani abu ne da in aka fahimce shi ba daidai ba fa to zai shafi musulunci gabaki ɗaya.
Ƙwarai.
Tambaya, me wannan abin? A kaddarawa mu ita ce tafi daidai ta hau wannan aya din, cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya ce mishi bayan ka tafi, masu aikin kare addinin nan, hanyar da za a bi a tafiya zuwa gare ni shine ka zo ka ce musu inni tarikun fikum athqalaini kitaballah wa itrati. Ba kawai ka faɗe shi haka ba, ka zo ka yi wani abu mai kama ka annahu ka naɗa ni.
Su kuma mutane su shaida.
Su kuma mutane su shaida.
Ƙwarai.
Wannan akwai tsammanin wasu su ce ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana so ya fifita iyalan shi akan wasu. Ma'aiki kuma a maida tafiyar shi ta zama sarauta ba addini ba, wannan yana nuna an ruguza kiran gabaki ɗaya.
Ƙwarai.
Me yasa Allah yake so ya yi haka? Wannan ina cewa akan yanda muka kaddara wannan a kira'an mu. Me yasa Allah yake so ya yi haka? Saboda ba wanda ya cancanta a koma ya yi wannan aikin in ba su ba.
Ƙwarai.
Ba kuma a baki muke faɗa ba, kowa ya ruwaita. Akwai matsalolin da in suka kakare ƙarshe ba a koma ma Imam Alim ba, amma in aka zo a waɗannan matsalolin aka kasa warware su, wa ake nemowa?
Shi ake
Shi ake nemowa, shi ake nemowa. Wannan yake nuna da Allah manzon Allah da Allah ya bada umarni ma'aiki ya bayyana inni tarikun fikum asaqalaini, ya riƙe hannun Imam Ali ya ce man kuntu maulahu. Allah ya ce ya haka ne saboda Imam Ali din shine ya cancanta ya bashi wannan aiki din. Na faɗa me aka bashi ne, ka aje magana kujerar mulki, aje ta gefe yanzu. An bashi ne mutane su koma su riƙe shi, shine zai ɗora su akan siratal mustaqim.
Shi yasa ko lokacin da idan aka zo mas'alar ta kakare irin wannan, in an je gida baya nan ba za a haƙura ba, ko gona sai an bi shi.
Wannan yana nuna ma ba kuma a nan ba, wannan yasa duk guraren da Khaibar da aka kasa budewa, ƙarshe wa aka nemo?
Shi aka nemo.
Shi aka nemo.
Ƙwarai.
So shi in wannan wani abu ne da in ka ɗora shi a kan ma zai hau daidai. Cewa Allah yana so manzan Allah ya zo ya bayyana cewa inni tarikun fikum athqalaini kitaballahu wa itrati. Imam Ali ya zama shine na farkon su. Wannan wani abu ne da har duniya ta tashi kuma akwai buƙatar itirati ɗin nan, su ne dai za a koma ya zuwa gare su. Kar ka kalli iya lokacin sahabbai, la har duniya ta koma ta tashi.
Wannan
Yanzu ma da kake ganin yanzu dan Allah akwai wanda kowa ya faɗa manzon Allah ya ce ne tarikun fikun asakale ne kitaballahu wa itirati. Kowa bai faɗa ba? Kowa ya faɗa, kowa ya inganta.
Amma yanzu zo ka yi shago ka sa mai shagon Sayyida Zahra salamullahi alaiha ka gani. Mutum nawa zai sai shagon ka ya sai?
To ai kuma masallaci ne sai an samu matsala, ba shago ba.
Masallaci ma sai an canza mishi suna. Za ka iya sa sunan kowa, amma in kana sa na Ahlul Bait yanzu za a ce wannan ya zama dan Shi'a. Har yanzu da mutanen suke cewa muna hadda masu cewa suna sallama ma ma'aiki ido rufe. Ya bai ce inni tarikun ba. Ma in tamassaktum, in kuka riƙe su, ya kun riƙe.
Ƙwarai.
Ai ba cewa ya aso su ba, cewa aqida ku ta zama irin tasu.
Kaga sallamawar cewa ido rufe ba gaskiya ba ne.
Kowa kowa ya ruwaita sallar Imam Ali bayyana bismillah yake. Kowa ya ruwaita sallar Imam Ali a Fatiha yana da bismillah. Yanzu a masallatan masallar su tana da bismillah. Yanzu ka je ka a baka sallah, ka zo za ka yi sallah a zahar, ka fara Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah. Ba ce to wannan ya aka zo mana da sabon addini.
Bayan kuma littafi gashi kowa na karanta an ce yana bayyana bismillah.
Kowa ya faɗa. Abinda Malam Fakhrur Razi yake faɗa, abin alfaharin mu ne a ce mazhaban mu mazhabar Imam Ali alaihi salam ce. So shi har yanzu da mutane suke ganin ka annahu suna sallama ma ma'aiki ne, la, abin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa a baki za a faɗa, manzon Allah ya ce inni tarikum, amma a aiki haka ne za ka faɗi falalar kowa.
Shi ne.
La ka daina ma maganar sahabbai, malamai ne za ka zo ka ce suna da wata mu'ujiza da karama, a rinka Allahu akbar, Allahu akbar, ka ji bayin Allah. Amma kana ɗaukata ka ce Ahlul Bait na da ita, za ka ji ana kafiri dan Shi'a. Sai ba mu da su. Akwai falalolin da aka ba malamai da waliyan Allah.
Ƙwarai.
In kaman ka ɗauka ɗaya ka ba Imam Ali alaihi salam, sai duniya ta tashi, ka zama ɗan Shi'a maulana. Ba a son Imam Ali ne za a ce ma manzan Allah ya ce a so shi, a girmama shi ila akirul qa'ima. Mu mabiya manzan Allah ne na gaske, duk abin da manzan Allah ya ce ai ido rufe za mu yi. Ya ce muku ne tarikun fikum asakalai ni kuka ki. Ba wai a baki ba, la hakikatan aqidar ka aqidar Imam Ali ce. La wallahi, hukunce hukuncen ka na Ali ne. Wasu hukunce hukuncen ma da yawan musulmai ba su san me Ali alaihi salam ya faɗa akai ba.
Ƙwarai.
In ko da gaske ne kana sallama ma ma'aiki da ya ce ma inni tarikun fikum athqalaini, ya kamata ka makale ma Ahlul Baiti ne, aqidar ka irin tasu, akhlaq ɗinka irin tasu, hukunce hukuncen ka ka karɓa nasu.
Ƙwarai.
Amma ba ka ce kila akhlaq zan karɓi nasu ba, amma aqida ta zan karɓi ta wasu. Shi kai riko da ahlul baitin ne.
Don haka aƙida bai san Imam Ali ya ce ba.
Bai ba to bai san Imam, bai ba san abin da Imam Ali ya faɗa ba, balantana ya riko da shi. Imam Ali bai bayanin aqida ba. Ya tafsirin Alƙur'anin da ake na Imam Ali ne.
Hukunce hukunce haka nan.
Hukunce hukunce na Imam Ali ne.
To.
Wannan shine mu saƙon da muke so mu isa gadar shi. Ka aje magana wai hawan kujerar mulki. Wannan yana nuna cewa wannan abin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake so ya isar, hadda a wannan zamanin da mutane suke ganin ai da ma'aiki ya faɗa sami ina wa ana ne ya faɗan, kuma kowa ya faɗa ya faɗa, amma aiki musulmai suna yi.
Ina.
Babban misali, inni tarikun fikum athqalaini kitaballah wa itrati. Kai ba za ka yi mamaki ba, me ya kawo sharifi baki dan Allah dan Annabi?
Lallai.
Me ya kawo sharifi da Allah? Me ya kawo sharifi a Najeriya? Me ya kawo sharifi Ghana? Me ya kawo sharifi Niger? Me yake a Mali?
Ƙwarai.
Haka kawai sharifai suka zo a nan gurin, ko kuma al'ummar musulmin suka kawo su nan? Ƙarshe ka ce an ce a so su, da gasken an so su.
Shi ma dai kaga lallai tambaya ce.
So saboda haka mu tsaya mu kalli ayan nan. Ni ba ina cewa kar ka duk abin da kake ganin za ka kaddara ya hau wannan ayar ya dace da ita, kaddara. Mu me muke cewa?
Amma almuhim mutum ya sama wa kansa amsa gamsasshiya.
Gamsasshiya. Mu me muke cewa nan maɗin nan yana nufin inni tarikun fikum athqalaini ne. Na farkon shi, man kuntu maulahu fa hadha aliyyun maula. Me yasa ma'aiki yake da buƙatar wallahu ya asimuka minan nas? Saboda yana jin tsoron kar a fassara addini ka annahu ya ba tsatsan shi falala ne, a ƙi kallon cancantar waɗanda ya sa. Wannan yasa yake neman gaba.
Amma yadda abin kamar sarauta. A ce sarki
Yawwa, wannan yasa yake neman menene gaba da zai isar da wannan. Wannan mu dunkula jawabin mu saboda yi mana sauƙi, Malam Yusuf.
Cewa na farko za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da kalmomi da muna da buƙatar mu tsaya mu kalle su da sura mai kyau. Me yasa ya fara da ya ayyuhar ar-rasulu? Allah ya ga dama ya kira shi da Abdullah. A wasu guraren ya kira shi da Abdullah. Zai iya kiran shi da annabi. Zai iya kiran sunan shi kai tsaye. Me yasa Allah zai ce ar-rasul? Allah yana so ya ce ma al'umma wannan abin da nake so ma'aiki ya isar ba fa daga gare shi ba ne ba. Shi ɗan saƙo ne. Ya ayyuhar rasulu, ya kai mai isar da saƙo na, isar da saƙon da na baka. Yanzu duk abin da ma'aiki zai gaya muku a nan, to ku sani menene saƙona ne, ni na faɗa, ni nake so menene a yi abin da ya yi ɗin nan.
Dama kuma saƙo sirri ne tsakanin Allah da shi annabi. Ba wanda zai zo ce ga abin da Allah yake nufi sai abin da manzon Allah ya faɗa, kuma haka ya faɗa mutane.
Saboda haka na farko ya ayyuhar rasul, Allah yana so ya ci wannan abin da muka ce ya isar, to mu muka ce ya isar. Wannan duk yanda kuka ga waɗanda sun wuce an ce su dawo, ya ɗaga hannun Imam Ali. Ko a wannan zamanin in wani babban mutum ya ɗaga hannun wani, yana nuna yana son shi. Ba ma ganin 'yan siyasa yanzu da ana yin haka a duniya. Sunan shi yana son shi, yana so a so shi. A ranar Gadar bai ce inni tarikun fikum athqalaini ba kitab Allah wa itarati ba. Shi ba bahasi ba iya Imam Ali ba ne. Ta yanda wani zai ce to me yasa bai ce ka faɗi ma unzila bakila fi Ali, kamar yadda wasu sahabbai suka ruwaice ruwaya cewa suke tafsirin wannan ayar da cewa akwai fi Ali Allah subhanahu wa ta'ala, saboda ba iya Imam Ali ba ne ba fa. Sannan na biyu, Allah ba shi yake so ya faɗa ba fa, so yake yin ma'aiki ya faɗa kuma ya aikata, ya yi sanka-sanka da dalla-dalla da baya ɗaukar kowace irin ma'ana in ba wannan ma'anar da Allah subhanahu wa ta'ala yake so a isar ba. Wannan sa suke cewa ɓoyewar da Allah yana so ya nuna ma al'umma ba akwai balaga, akwai fasaha a ciki na menene girmama saƙon da ake so ma'aiki ya isar. Ta yadda in aka bayyana shi zai zama girman da ake so a isar babu shi a ciki.
Malam, kamar ana mana ishara a lokacin mu ya kusa.
Ba mu da gaggawa, Malam Yusuf, gobe mu karasa wannan. Wala Allah wani zai ce to ya za ka yi da inna Allah la yahdi al-qawmal kafirina da ƙarin bayani. Muna da rai da lafiya, gobe sai mu kammala, Malam Yusuf, insha Allah. In mun canya lokaci, in akwai sauran Yawa, to ni me nake so in ci, masu kallon mu su haƙuri.
lokaci. Saura minti 2 haka.
Shi duk ma'anar da zaka ba ayan nan, mu ba mu hana ka ba ka ba ta ba fa, amma ka kalli kalmominta da harshenta da salanta, sannan ka karɓi ka kalli tudun ma'aiki da sauran ayoyin Alƙur'anin da suka bayanin annabawa da muminai, ka zo ka yi mana fassara mai kyau da za ta hau wannan. Mu mu cewa maɗin nan yana nufin ma'aiki ya bar waɗanda za a koma mai zuwa ga reso a karɓi addini, waɗanda ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'adi abadan. Waɗannan kuma su wane ne? Tsatson shi ne. Karka ce min me mushkila dan sun zama tsatson shi, akwai matsala yanzu ai ya faɗa, kowa ya faɗa, ma'aiki ya faɗa, amma ba a bin tsatson ne. Kan ka ɗauka iyada ne kai su kansu ne yanzu da suke faɗan ƴan gane kashe ne ma'aiki ne, yadda gaske ahlul baitin suke riko da su. Wala wani ma bai san suwa ake nufi ba. Ya ce ma yana girmama sharifi. Maulana, ana nufin kowane sharifi ne in ka riƙe shi zai kai ka zuwa siratal mustaqim. La wasu mutane ne sanannu a sharifan. Wani bai ma san su ba bare ya riƙe su. Kar ka zo ka ce ai can ba za su bi ba, ya za a yi a ce musulmi ba ma'aiki ya ce ba zai bi ba, gashi ya faɗa ka ki bi, har da kai kana ciki malam. Kana riko da ahlul baitin ne, aqidar ka tasu ce, ka ma san aqidar su. Ahkam din da kake aiki da su nasu ne? Ba nasu ba ne.
Ya duk ba su faɗa Imam Ali a alwala shafa ƙafafu yake ba, kai shafa kafa ka kake yi. Ga su nan, masha Allah, barakallah, har a littafin sunna ana faɗa. A za a ce Ali ya faɗa, wani ya faɗa, kuma aje na Alin a ɗauki na wani, ko a ce ma duk wanda ka ɗauka ka yi daidai. So mu tsaya mu kalli al'amarin nan. Ni ina ba ina so in ce wala dole ƙira'an mu mutum ya karɓa ba, la. Sai ka tsaya ka kalli ƙira'an mu, ka je ka samu ƙira'ar ka, ka ɗora ta akan ayan nan, ka ga za ta hau ko ba za ta hau ba.
Almuhim an ba wannan ayar ba dai, kamar yadda kuka ce, jawabin wancan amsan ne da amsan wancan shubha ne wancan za ta iya hawa kan kowa.
Kan kowa.
Shikenan, sai mutum ya je nemi ayoyin da yake gani zai ba da amsa da su, ya ba da amsa da shi ma ya barware nasa iskalin.
Yanzu kamar yanzu ya zo ya bar ni ba na faɗa, ni ba na buƙatar aya, ruwaya ingantacciya a littafin kowa da ta faɗi sharuɗan wanda za a zaɓa da sharuɗan masu zaɓe da in rigima ta kace me ya za a yi.
Ya za a yi, ƙwarai.
La aƙalla ko da irin yanda yake a ƙasashen mu, kasan dai in Allah zai tsara da yafi wannan tsarin mulkin da muke da demokuraɗiyya kai, ko da iya na demokuraɗiyyar mu ne, aka muna ruwayoyin da suka yi bayanan shi.
Ƙwarai da gaske.
Babu su.
To malam, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara hasken makaranta mai da ku gida lafiya. Jama'a masu kallon masu girma, kamar yadda aka yi lokacin da aka mana ya riga ya ƙare, za mu dakata a nan. Sai dai fatan Allah subhanahu wataala ya samu amfana da abin da muka ji, mu yi aiki da shi, mu kuma bi abin da aka ce mu bi, wato mu bi Ali alaihi salatu wassalam bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda shine idan muka riƙe ba za mu bata ba a bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Godiya mai yawa kasancewa ku da mu wanda hashirin ya zo ƙarshe. Insha Allah da fatan za a ci gaba da bibiyar tashar Alwilaya TV Hausa a dukkanin shirye-shiryen ta. Haɗa wani shirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.